Kuma suka ɗauki mutane masu musu aiki da dama, suka yi auratayya tsakaninsu da mutane yankunan da suka fara zama lokacin zuwan su na farko. Dr. Murtala Ahmad Rufa'i na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, mai bibiyar lamuran rashin tsaro a Afirka ta Yamma, ya ce wannan matsala ta wuce ta ɓarayin daji.
Wannan matsala ce da ta hito daga waje, wanda dole dole Najeriya sai ta tashi tsaye ta ga ƙarshen wannan matsalar. Abin da ya zo hili shine ba zai taɓa yiwuwa Najeriya kaɗai ta yaƙi wannan matsalar ba, saboda mafi yawancin su kashi 60 cikin ɗarin su ba 'yan Najeriya ba ne. Saboda haka dole wasu ƙasashe kamar Nijar sai ta shigo ciki, a Benin sai ta shigo ciki, Mali sai ta shigo ciki, Kamaru sai ta shigo ciki, duka ƙasashen da muke da iyaka da su sai sun kama an haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda aka ƙarshen wannan matsala.
Daga cikin barazanar su akwai yadda suke amfani da fasahar zamani wajen tafiyar da ayyukansu na ta'addanci, kamar yadda suke amfani da drone wajen samun bayanai da kuma manyan makaman da suke ɗauke da su, da kuma yadda suke haɗewa da ɓarayin daji suna aiki tare.
Sannan yana ɗaya daga cikin wato rashin amanarsu kashe mutum. Don yanzu na recently watan Nuwamba ɗin da suka kashe Nura a kamar yadda nake gaya muku. Mu yanzu ƙauyen mu da ka bar ruwa wuri kace Sarma, kace Aliya, kace garin Gwabro, kace Zurmu, kace Bauni, abin da ya dawo Salewa ya koma Karadai da dajin Ceki da ainihin dajin Zamoriya da Tumunna har abin da ya dawo Alila, har ba za ka iya zuwa wannan dajin ba.
Masana na ganin muddin ana son samun galaba wajen faɗa da waɗannan 'yan ta'addar, dole sai jama'a sun san su waye, ya ayyukansu suke. Akan haka ne, a cewar daraktan cibiyar kula da wanzar da zaman lafiya ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, Farfesa Muktar Umar Bunza, suka shirya yadda za su ankarar da jama'a akan wannan barazanar.
Lalurar tsaro da rashin tsaro ba lalurar gwamnati ɗaya ta ba. Dole sai al'umma sun gano lalurar tasu ta kansu. Duk wanda ya zo taimaka musu na zai. Saboda haka wannan sai muka shido da wani sabon samfuri wanda muka son ya zamanto mun haɗa al'umma gaba ɗaya, mun yi a cikin harsuna waɗanda al'umma ke ganewa.
Wannan kuwa, a cewar Dr. Abubakar Sokoto Muhammad, abu ne da zai amfani jama'a.
Sannan kuma da yake yanzu ana aiki da wannan yanar gizo daga waje, kuma mun samu wajen mutum 200 da suka shigo cikin wannan tattaunawa da aka yi akan wannan matsala ta Lakurawa, cewa yanzu wani babban haɗari ne ga gare mu wanda ya kamata a duba shi, a particularly wannan ɓangare namu na arewa maso yammacin Najeriya.
Yanzu haka dai mazauna yankunan da waɗannan 'yan ta'addar ke ziyarta sun ce har yanzu suna fuskantar barazana, sai dai kuma mahukunta na kan fama wajen yakar waɗannan 'yan ta'addar, kamar yadda rundunar sojin Najeriya ke bayyana ƙoƙarin da take yi akan wannan matsalar. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad.